شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأجري الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawa don ci gaba da wannan karatu na tafsirin Alƙur'ani mai tsarki. Muna fatan Allah ya muna muwafaƙa da abin da za mu karanta, Allah ya muna muwafaƙa da abin da za mu saurara, Allah ya sa abin da za mu karanta da saurarawa ya zama sanadiyar tsira gare mu duniya da lahira. Alfarma sayyidina maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mun kwana jiya a cikin wannan sura ta suratul shu'ara, a cikin wannan kissa ta Annabi Shu'aibu alaihi salam. Annabi Shu'aibu ya fara wa'azi ga mutanensa akan bayan ya musu shimfiɗa da kira zuwa ga tauhidi ɗayan ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala da watsi da dukkan abin da yake kama da shirka. To sannan ya ci gaba da ya musu wa'azozi akan miyagun ayyukansu na tauye ma'auni. Ya ce auful kaila watan wala takunu minal mukhsirin, watan ku cika mudu ma'auni kenan. Ma'auni na tiya-tiya shine kailu, abin da ake aunawa da mudu kowane iri ne, duk kailu ya shiga ciki. Tiya ce, wani mai kamar kwando ne, wani mai kamar buhu ne, to duka in dai mudu ne mai wanda ana amfani da girmansa, to yana daga cikin kailu. To shine ma'anar da ya ce auful kaila, kada ku tauye ma mutane watan abubuwansu. Sannan ya ce wazinu bil qistasil mustaqim ko bil qistasil mustaqim, ku yi awo shi kuma na nauyi shine watan sikeli. Awo na sikeli shine mizani, awo na mudu shine kailu. To kowanne Annabi Shu'aibu alaihi salam ya kira su zuwa ga su tsaye da adalci da daidaito a cikin waɗannan ma'aunai guda biyu. Awo na nauyi, na nauyi shine na mizani, shi na skeli kenan shine na nauyi, da kuma awo na mudu mudu. To abin da yake kiran su kenan zuwa gare shi. Sannan sai ya ce wala tabkhasun nasa ashiya'ahum, kada ku yadda ku tauye ma'annasa mutane ashiya'ahum abubuwansu. Ko ka zo awo ka zo da babbar tiyar da ta wuce misali, ma'ana ta wuce wadda ka'idar da ake yi da ita. In kai haka ka ƙwari wanda kai ma'au da ita. Kai kuma in za ka auna ma wani kakka zo da ƙaramar da ta kasa wadda ake yi. Kaga kai an hana wani ya zo maka da wadda ta wuce don kada a ƙware ka. Kai ma in za ka auna ma wani kakka zo da wadda ta kasa don kada ka ƙware shi. Haka wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kada ku tauye ma annasa mutane ashiya'ahum watan abubuwansu. Ai la tanqusuhum min haqqihim, kada ku tauye musu shay'an komi min haqqihim daga haƙƙinsu. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, wala ta'thaw, kar ku yi banna fil ardi a cikin ƙasa, mufsidin halin kasancewar ku kuna masu banna.
Anan wannan mufsidina, sai malaman nahu suna ce da shi hali ne muwakkidatun li'amiliha, ma'ana hali ce wadda ta yi takidi ga amilinta. Ai ita ta'asau da mufsidin duk ma'anarsu ɗaya. Wala ta'asau, kar ku yi barna, fil ardi, a cikin ƙasa, mufsidin, halin kasancewar ku kuna masu barna. Kai kaga mufsidina yayi takidin ta'asau ne, yayi takidin ta'asau ne, eh, yayi takidin amilinsa. Kaga ba lafazin su ɗaya ba, amma ma'anar su ɗaya. Ba lafazin su ɗaya ba, ta'asau da mufsidina ba lafazin su ɗaya ba, amma ma'anar su ɗaya. Don haka wannan hali ta yi takidin amilinta, kamar yadda Ibn Malikin a cikin Khulasa yake kawo irin wannan shahidin, yana wa amilul hali biha qad ukkida fi nahwi la ta'fa fil ardi mufsida. Wa amilul hali biha qad ukkida, da yawa akan yi takidin amilul hali biha da ita halin, kamar la ta'fa fil ardi mufsidan fi nahwi la ta'fa fil ardi mufsida, ai ma'ana la ta'athaw fil ardi mufsidin. Kaga mufsidin hali ne, yayi takidin amilul hali shine ta'athaw. Thumma wallaytum mudbirin, haka nan shi ma irin shi ne mudbirin, kaga hali ne yayi takidin wallaitum, dan wallaitum da mudbirina ma'anar su ɗaya, ma'anar su ɗaya. Amma kaga wannan hali na mudbirina yayi takidin amilul hali shine wallaitum. Eh, wannan saboda yan uwanmu almajirai na Arabiya, don haka ake fitar da waɗannan haƙa'iƙu in an zo a cikin Alƙur'ani, domin an ta karatu su a cikin littattafai, sai mutum ya karanta a cikin Khulasa, Alfiya ko Qatru ko wani abu da sauransu. To in an zo cikin Alƙur'ani inda shawahid ɗin suke, yana da kyau ya zan ana nunnuna su. Shine dalili. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku yi banna watan fil ardi, a cikin ƙasa, mufsidin, kuna masu barna. Wasu kuma suka ce mufsidina din hali ne, amma kuma ta da alaka da ba takidin ba ta yi ba, a mai zaman kanta ce. Wala ta'athaw, kar ku yi barna a nan duniya, shine fil ardi, a cikin ƙasa, mufsidina, halin kasancewa ku kuna masu ɓata lahirar. Wanda ya barna a duniya ya ɓata lahirarsa. An fahimta? Kaji wata fasara. Kaga wannan fasarar sai da mufsidinan wannan ba takidi ba ne, a'a, wani hali ne mai zaman kansa. Ma'ana mufsidin, halin kasancewar ku kuna masu ɓata lahirar ku. In kuka shuka barna a bayan ƙasa a nan duniya, to kuna ɓata lahirar ku ne. Shine wala ta'thu fil ardi mufsidin. Wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillatal awwalin. Annabi Shu'aibu alaihi salam ya ce wannan wato abin da ake cewa kar ku ci gaba da barna a bayan ƙasa halin kasance kuna masu barna, ma'ana da kisa da kashi da kuma kai hare-hare da kuma irin fashi da makami, shine qat'u tariq. Duk waɗannan abubuwan su ne ma'anan wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Wattaqul ladhi khalaqakum, ku ji tsoron ubangijin da ya halicce ku, wal jibillatal awwalin, da kuma ma'abuta ɗabi'a ta mutanen farko. Wal jibillatal awwalin aka ce wa ashabil jibillatal awwalin, wal jibillatal awwalin, da kuma jama'a na farko. Ubangijin da ya halicce ku ya halicci iyayenku da kakanninku, su ne aljibillatal awwalin. Don haka Abdullahi da Abbas radiyallahu ta'ala anhuma ya fassara aljibillatal awwalin cewa aljama'a, watan jama'a waɗanda suka gabace ku, su ne aljibillatal awwalin. Aka ce kuma Abdullahi da Abbas ya ce duk jama'ar da suka kai mutum 10,000 su ne mana aljibilla. Wasu kuma suka ce a'a, aljibilla aljama'a mutlaqan, jama'a dai kawai ba da la'akari da adadin su ba, ko sun kai dubu kaza ko dubu kaza, a'a, jama'a dai shine wal jibillatal awwalin, da kuma jama'ar nan na mutanen farko. Ku ji tsoron ubangijin da ya halicce ku. Kaga nan kira ne zuwa ga kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala, amma da nuna ikonsa da kudurarsa. Wanda ake kira zuwa ga imani da Allah, sai aka kara mishi ubangijin da ake kiran ka zuwa ka bauta masa, ka ɗayanta shi, ka bauta masa, ka ɗayanta shi, ka yi mai da'a, shi fa ne wanda ya halicce ka. Kaga wata aya ce, shi fa ne wanda ya halicce ka. Kaga wanda ya halicce ka ya cancanci ka ji tsoronsa, ya cancanci ka ji tsoronsa, ya cancanci ka kaɗaita shi a bauta.
Saboda me? Saboda shi halicce ka. Da haka sai aka kawo musu wata aya wadda ke nuna akan kudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shine halittar su, shine wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillatal awwalin. Qalu innama anta minal musahharin. Qalu, sai mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam, su ne mutanen Madiyana a wani zance ko kuma waninsu a wani zance, sai suka ba Annabi Shu'aibu amsa suka ce innama anta, keɓe wannan magana da kake yi kai, minal musahharin, kana daga cikin waɗanda aka dabarce hankalinsu. Ma'ana sihiri ya ma yawa har ka rabu da hankalinka, sihiri ya ma irin wancan ne na baya. Innama anta minal musahharin, kana daga cikin waɗanda sihiri ya yi ma yawa, aka sihirce su da yawa, aka dabarce su da yawa har suka rabu da hankalinsu. Innama anta minal musahharin wama anta illa basharun mithluna wa in nazunnuka laminal kadhibin. Sai suka ci gaba da ba Annabi Shu'aibu amsa mummuna, suna cewa bayan kaji sun ce sihirce shi aka yi, sannan kuma sai suka ce wa ma anta, haka na ma kai baka zamo ba illa basharun mithluna, sai mutum irin mu. Kaga nan suna tunkuɗe da ture annabtar Annabi Shu'aibu da zamansa mutum, kamar yadda kafiran da suka gabace su ma suka yi. Kasan suna cewa ai bai dace a ce mutum shine manzon Allah ba, manzo kan in Allah zai aiko sai dai aiko mala'ika. Don haka su ma suna kaga suna ture nubuwarsa da zamansa bashar. Don haka suka ce wa ma anta illa basharun mithluna, baka zamo ba illa mutum mithluna irin mu, wa in nazunnuka lamin alkadhibin, kai muna zaton kama dai kana daga cikin masu ƙarya cikin cewa Allah ya aiko ka. Ka ji amsar su ga Annabi Shu'aibu alaihi salam. Kaga wannan magana ta cewa wa ma anta illa basharun mithluna, ka san irin ta gabata kuma mun yi bayanin ta. Watan wa'innan alfazun abin da malamai ke kiransu alfazun shirkiya, cewa annabi mutum ne kamar kowa. Watan a bakunan mushrikai aka saba jin wannan magana, a bakunan mushrikai aka saba wannan jin wannan magana. Don haka ka shedin mai imani wanda ya ce ya yi imani da Allah, ya yi imani da Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, a ji irin waɗannan miyagun kalmomi suna fitowa da gare shi, wannan mutum ne kamar kowa. Wannan magana tana da muni, kuma yadda muka sha faɗi, kuma magana ce ta malamai ba tamu ba, cewa in mutum ya yadda ya ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam kamar sauran annabawa yake, in dai ba yana nufin a maqamin nubuwa ba ko a maqamin risala, a maqamin annabta ko risala, to ya ridda. Abin da yasa ita maqamin annabta falan ɗaya ne, duka ɗaya ne, maqamin risala duka ɗaya ne. Amma fa bayan maqamin annabta da risala, nubuwa da risala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya daga wasu akan wasu, wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah Tabaraka wa ta'ala ya daga wasu akan wasu. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Haqiqa mun fifita sashin annabawa akan sashe. To mutum ya ce annabi mutum ne kamar kowa, kaga kamar yana ƙaryata waɗannan nusus ne, yana ƙaryata waɗannan nusus ne. Da haka waɗannan alfazu lafuzza ne daga bakin mushrikai aka saba ji cewa annabi mutum ne kamar kowa. Da haka mu muna ganin ka mutum ne irin mu, mutum ne irin mu. Da haka zaka ji sun ce mutanen annabi Nuhu sun ce wa annabi Nuhu, qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana. Qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana. Mutanen da suka kafirce daga mutanen annabi Nuhu alaihi salam, abin da suke cewa ba mu ganin ka sai mutum irin mu. Mutanen Annabi Musa su ma haka suka ce anu'minu li basharaini mithlina wa qaumuhum lana abidu. Ta ƙaƙa za mu yi imani da mutum biyu, mutane biyu irin mu. Kaji irin mu, kaji maganganun da iri ɗaya ne. Annabi mutum ne kamar kowa. To kaji abin da kafirai suke faɗa wa Annabi Musa da Harun, anu'minu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidu. Mutanen Annabi Salihu mun muto su sun ce wa ma anta illa basharun mithluna fa'ati bi ayatin in kunta min as-sadiqin. Fa'ati bi ayatin in kunta min as-sadiqin. Ma anta illa basharun mithluna fa'ati bi ayatin in kunta min as-sadiqin. Mu ba mu gani ka illa mutum irin mu, don haka ka kawo aya kawai, ka kawo aya wadda za ta tabbatar da gaskiyarka. Haka nan mutanen Annabi Shu'aibu gashi wanda muka zo muna karantawa yanzu. Haka ma kafir muka suka faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma li hadha ar-rasuli ya'kulu at-ta'ama yamshi fil aswaq. Wani manzo ne wannan wanda yake tafiya cikin kasuwa, yana cin abinci kuma yana tafiya cikin kasuwa? Kaga su gare su Annabi mutum ne mai cin abinci, mai tafiya kasuwa, don haka bai cancanci ya zama annabi ba. Kaji abin da suka ce. Mali hadha rasul ya kullu dam, ka suna daidaita kansu, ai suke cin abinci, suna cin abinci kuma suna tafiya kasuwa, don haka dan me zai riƙe yi irin su, yana cin abinci irin su, yana tafiya kasuwa irin su? To kaga maganar su ta bakin su ya haɗe da waɗancan kafiran. Saboda haka waɗannan abubuwa cewa waɗannan alfazun shirkiya, kuma in akwai imani cikakke da kuma sanin addini, babu yadda mutum zai ce wannan mutum ne kamar kowa. Annabin alaihi salatu wassalam ya ce ba irin mu ba ne, inni lastu ka hay'atikum, ni ba irin ku ba ne, ba kamar ku nake ba. Abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, ni da ke kwana wajen Ubangiji na yana ciyar da ni, yana shayar da ni. Wisal ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ma'anar Wisal shine saje, yayi kwana uku yana azumi, ba sahur ba buɗe baki, ba sahur ba buɗe baki, kwana uku. Sai aka ga wata. Ashe daga sahabbai akwai masu naci waɗanda suka bi manzo Allah akan haka. Da ya gano sai ya ce, a ayyukum mithli, cikin kuwa ya irina? Kaga manzo Allah na cewa cikin mu ba irin shi, cikin sahabbai ba yake cewa ba irin shi, to na ta gama gari. Sannan kuma wani hadisi, wata riwayar kuma, inni lastu ka hay'atikum, ni ba irin ku ba ne, inni lastu mithlakum, ba irin ku ba ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba irin mu ba ne. To wanda ya ce annabi mutum ne kamar kowa bai karyata wannan ba? Ya karyata wannan magana. Da haka kadari ne babba a cikin wannan. Sannan kuma in ka koma a bashariyyar manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bambanta bashariyyar manzo Allah da sauran ta kowa. Manzo Allah kan basharu, amma walaysa kal bashar, mutum ne ka amma ba kamar sauran mutane ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ne kuma ya bashi wasu khususiyoyin da suka bambanta shi da sauran mutane. Manzo Allah fa yana gani ta baya da yake gani ta gaba. Kuma hadisai ingantattu, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yake cewa hal tarawna qiblati ha huna, hal tarawna qiblati ha huna, kuna ganin nan ne alqiblata nan nake kallo ko? To fa inni fa wallahi la yakhfa alayya ruku'ukum wala sujudukum. Ku da kuke bayana kuna mamuna, wallahi ruku'un ku da sujada ku bai boyuwa garin, duk ina gani. Haka manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, hadisin Bukhari da Muslim. To ya za a yi mutum ya ce annabi mutum ne kamar kowa, bancin manzo Allah yana gani ta baya kamar da yake gani ta gaba? Haka har wayo hadisin watan Muslim ma ya rawaita hadisin Anas ibn Malik. Shi ma hadisin Anas ibn Malik, abin Anas ibn Malik radiyallahu anhu yake cewa annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa ya ayyuhan nasu inni imamukum la tasbiquni birruku'i wala bis-sujudi wala bil-qiyami wala bil-insirafi fa inni arakum min amami wa min khalfi. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa ya ku mutane, ku fa sani ne limamin ku nake, limamin ku nake, ma'ana an sanya liman da ai koyi da shi. Yace don haka kar ku daina riga na ruku'u, ku daina riga na sujada, ku daina riga na tashi, ku daina riga na sallamewa, ina ganin ku ta, ina gani ta gaba da ta baya. Don Allah ko a tarihi kai ko kunne ya girmi kaka, ka taba ganin mai gani ta baya? Ka taba jin mai gani ta baya? To ya za a yi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daidaita da kowa tare da wannan hususiya? Kuma wannan hususiya a bashariyarsa fa, a bashariyarsa har wa yau a bashariyar Imam Ahmad bin Hanbal a Musnad ɗinsa ya ruwaita hadisin Abu Dharr al-Ghifari mashhurin nan, wanda Abu Dharr al-Ghifari yake cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yana cewa inni la asma'u ma la, inni la ara ma la tarawun wa asma'u ma la tasma'un, أطت السماء فحق لها أن تئط ما فيها موضع أربع أصابع إلا وملك واضع جبهته ساجدا لله، فوالله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا فرش ولخرجتم إلى السعداء تجأرون إلى الله تبارك وتعالى. Abu Dharr al-Ghifari ya ce lawadidtu anni shajaratun tu'dal. Wannan hadisi abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce wallahi ina ganin abin da ba ku gani. Wannan bai bambanta manzo Allah ba da sauran mutane.
Ina jin abin da ba ku ji. Da ƙarshe ce a ƙwatis sama, sama tana ƙugi kuma ta cancanci ta yi ƙugin. Ƙugin da take yi ina jin shi, ina jin ƙugi. Manzo Allah sallallahu alaihi yana jin ƙugin sama. Yace kuma abin da yasa ta ƙugi, nauyin ibadan mala'iku yasa ta ƙugi. Yace ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillah. Yace babu wani wurin da zaka aza yatsa huɗu a wurin face akwai mala'ika ya soke yana Allah sujada a sammai gaba ke ɗaya. To kaji wannan ibada ce ta dankare sama, nauyin ibadar ne yasa take kugi. Aqati sama fa hukka laha an ta'itta. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wallahi law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Wallahi da kun san abin da na sani, da kaɗan za ku yi dariya, za ku yi kuka da yawa da yawa. Yace da ba ku iya jin daɗi da matanku akan shimfiɗu ba, da kun fita a cikin hanyoyi kuna ƙaraji kuna wa Allah kuka, da kun san abin da na sani, da kun fita. Ba mai lokacin da zai zanna da iyalin shi ya kwanta kan shimfiɗa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Abu Zarrin Al-Ghifari ya ce lawajidtu, na so ran nan da na ji wannan hadisi yadda ya daki zuciyata, na so a ce ni wata bishiya ce wadda ta yi kauri aka sa zarto aka yanke ta, ba mutum ba ne. Na so a ce ni ba mutum ba ne. Haka Abu Zarrin Al-Ghifari ya ce. To wannan hadisin dai abinda yake nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ji abinda ba mu ji, yana gani abinda ba mu gani, kuma in ji shi alaihi salatu wassalam. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a bashariyar kadai in ka bi zaka tadda watan Allah tabaraka wa ta'ala ya bambanta shi da sauran mutane da yawa, ya bambanta shi da abubuwa da yawa wanda dan adam a ce baya da waɗannan abubuwan abu ne mai mamaki. A ce Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da yake bai taɓa mafarki ba irin wanda baligi zai yi wani abu ya fito masa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wannan mafarkin ba, saboda wannan daga shedan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da inuwa, bai da inuwa, ya shiga cikin rana ba a ganin inuwarsa, in ya shiga cikin farin wata ba a ganin inuwarsa, kuma da huzilal. Sannan in ya je ya yi buƙata ta mutuntaka, ƙasa ke tsagewa ta haɗe abin da ya fito daga jikinsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ƙuda tun da yake bai taɓa hawa tufafin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam idanunsa ke bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Don haka in awa nawa zai yana bacci, in ya ga dama sai ya tashi ya kakkaɓe ya girgije ya tafi ya sallah daga baccin. Ummul Mu'minin Aisha ta ce ya Rasulullahi, na ga ba canza alwala ba. Ya ce eh, ai idanuna ke bacci, zuciyata ba ta bacci. Kaji Annabi sallallahu ta'ala wasallam bai taɓa hamma ba, bai taɓa hamma ba alaihi salatu wassalam. Sannan kai abubuwa ga sunan da yawa wanda malamai sun yi rubuce-rubuce akan wannan mustaqilli, irin su al-khasa'isul kubra na al-Imam Suyuti da sauransu. In kuma ka shiga cikin dalailin nubuwa na al-Imam al-Baihaqi za ga an ware musu wuri daban, da sauran dai littattafai waɗanda ke karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ba kamar kowa ba ne. Basharun amma la kal bashar bal huwa kal yaquti bain al hajar. Dan haka waɗannan maganganu waɗanda mutanen Annabi Shu'aibu suke faɗa wa Annabi Shu'aibu, to waɗannan alfazun shirkiyya da ka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin su haɗari ne. Cewa Annabi mutum ne kamar kowa, mutum ne kam, dan ba mala'ika ba ne kuma ba Allah ba ne, amma ya sha bamban da sauran mutane, ya sha bamban da sauran mutane. Wani mutum ka ji zufansa yana kamshi fiye da turare, zufansa kamshi yake, taransa ake, inji Imam Muslim a Sahih Muslim, hadisin Ummu Sulaimin, ita ke taron zufan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Da manzo Allah ya farka ta ce zufanka ne muke taro, muna mu turaren mu mis da shi, duk turaren da muka yi mu mis da zufan kai na fin ko wani turare kamshi. Sahih Muslim, hadisin Muslimi. Yanzu wannan bai isa ya nuna maka Annabi ba mutum ne kamar kowa ba, mutum ne kama ba kamar kowa ba alaihi salatu wassalam. Kamshinsa na halitta ne, ba turare ba ne, kamshi ne Allah ya sa gare shi na halitta. Haka Ishaq ibn Rahawayh ya ce, inji Imam Al-Qadi. Amma ka isko wasu jahilai wanda nassosa ma ba sa iya karantawa, su karanta nassin su ja nassin, nassin ya ja su, amma wai tare da haka suke rigima sai sun tabbatar wa mutane annabi mutum ne kamar kowa.
Wannan halaka ce. Haka yawanci duk wayannan hauragiya ba mu cika kulawa da su din ba akan haka. Eh, amma dole dai ne. Eh, dole dai ne. Mutumin da nassi baya iya ja, nassi baya iya ja, hadisi yake karanta, amma hadisi mai sadara 10 ka ce ya karanta shi daga farko har ƙarshe ba kure ba tuntuɓe, ba zai iya ba. Amma kuma shi ne malam. Algatu malam. Subhanallah. Na'am.
فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Kafiran Annabi Shu'aibu sai suka ci gaba da bayani gare shi, suna cewa fa'asqit alaina kisafan minas sama, wata ƙira'a kuma kisfan ɗin, watan fa'asqit, to mun bijire, duk abin da zai faru ya faru, fa'asqit ka saryo da kisafan yanki yanki minas sama daga sama, ko kisfan yanki minas sama'i daga sama, alaina gare mu ya faɗo mana, wai ma'ana saman ta faɗo musu. Watan kisafan ɗin nan ai qita'an, jam'i ne na watan kisfa, kisfa, qita'a, qita'a, to jam'in shi sai a ce qita'an, kisfa jam'in shi sai a ce kisafan. To shine ma'ana watan kasaryo ka faɗo mana da kisfan ko kisafan, watan yanki yanki, alaina gare mu, minas sama'i daga sama, kamar yadda wani wuri sun faɗi haka. Su ma kafiran Makka sun faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila. Kaji su ma kafiran Makka sun faɗi abin da wannan kafirai na Annabi Shu'aibu suka faɗa cewa watan ya yanko sama ta faɗo musu. Eh, kaga iyakar inadi kenan, iyakar tsaurin kai da yi wa Allah takakka, da yi wa annabawan Allah takakka. Suna cewa saman ta yanko ta faɗo musu in kunta minas sadiqin, in dai ka zamo minas sadiqin, daga cikin masu gaskiya, fi risalatika, a cikin manzancinka, wai ma'ana inda gaske kake Allah ya aiko ka, to sama ta yanko ta faɗo mana. Qala, sai Annabi Shu'aibu ya ce, rabbi a'lamu bima ta'malun, duk abin da za ku faɗa ku faɗa, Allah yana sane. Rabbi, Ubangiji na, a'lamu, shine masani, bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Don haka duk abin da kuke faɗa ya jiya, duk abin da kuke aikatawa ya jiya. Fa yujazikum bihi, zai saka muku da mugun aikin ku. Fakazzabuhu fa akhadhahum azabu yawmi dhulla. Fakazzabuhu, sai suka ƙaryata Annabi Shu'aibu alaihi salam nan take, fa akhadhahum, kamar takwarorin su waɗanda suka gabata. Fakazzabuhu fa ahlaknahum, fakazzabuhu fa ahlaknahum, suka ƙaryata shi, mu kuma take muka halakar da su. Da haka aka kawo fata istijali, ba da bata lokaci ba, nan take. Fakazzabuhu fa akhadhahum azabu yawmi dhulla, sai azaban nan ta yawmi zulla, ranan nan ta girgije, akhadhahum, sai ta riƙe su. Azabar girgije, ranar girgije, aka ce hiya sahabatun, girgije ne, azallatuhum, da Allah ya nufi halakar da su, sai ya sako musu wani irin zafi, iska ya tsaya cak, ba iska bai buga, bai kadawa kwata-kwata, ga zafi kuma iska bai kadawa, suka rasa inda za su sa kansu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko girgije, girgijen sai ya zama mai iska, kuma iskan mai sanyi. Duk inda wani kafiri yake a cikin al'umma na Shu'aibu sai ya tare a wurin. Saboda mi? Saboda nan kaɗai za su samu sauƙi. Ashe ba sauƙi ba ne, azaba ce Allah ke musu tanadi. Sai sun haɗu ga baki ɗayansu, sai a musu kwaf ɗaya.
Sai sun haɗu gabaki ɗayan sai a musu kwaf ɗaya. To a lokacin sun fama da zafi mai tsanani, to shine sai da suka taruri ɗaya suna shan iska, girgije da ba su iska mai sanyi, ba su sarabba kawai sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya musu ruwan wuta. Duk wanda ke wurin gabaki ɗaya sai da suka halaka. Dama sai da Allah ya tara su wuri ɗaya, ya tara su wuri ɗaya. Ta yaya ya tara su? Iska mai sanyi ya riƙa kaɗa a ƙarƙashin wannan girgijen, sai da suka taru saboda shan wannan iska mai sanyi. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya aiko musu fa amtarat alaihim naran fahtaraqu, sai suka ƙone. Lamma arada Allah ihlakahum, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufi halakar da su, watan sai ya buɗe wata ƴar taga ƴar ƙarama ta jahannama. Wutar jahannama ce aka ɗan buɗe wata ƴar taga ƴar sirɗaɗiya haka, wadda zafinta zai fita ya kai musu. To wannan zafin da ya kai mu wannan al'umma ta Annabi Shu'aibu, sai suka rasa ina za su sa kansu. Ita ce kawwa. Fashtadda al-harru thalathata ayyam, watan zafi yayi tsanani kwana 3. Lokacin da tsananin yayi tsanani, to sai ga girgije ya bijira. To daga cikin girgijen sai wani iska mai sanyi yana fitowa daga cikin girgijen. Sai suka yi ta tafiya neman mafaka, suna ta tafiya neman mafaka, sai da suka taru ga baki ɗaya ƙarƙashin girgijen nan. Duk gabaki ɗaya sun taru ƙarƙashin girgijen nan, ba a riga kowa ba, suna neman sanyi. To sai mala'ika Jibrilu ya musu tsawa ta halakawa, sannan ya banka musu wuta ga baki ɗaya suka halaka. To shine Allah ke karanta mana, shine fa akhadhahum azabu yawmi zulla. Allah Tabaraka wa ta'ala watan da suka kafirce suka ƙaryata Annabi Shu'aibu, sai azabar yinin nan na watan girgije, watan sai ya riƙe su, wanda Allah ya turo musu girgije kamar rahama ne gare su, ashe halaka ce. Innahu kana azaba yawmin azim, innahu kana, wannan yini kana ya zamo azaba yawmin, azaba ce ta yini azimin mai girma. Inna fi dhalika la'aya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin wannan kissa ta Annabi Shu'aibu akwai aya. Aya abin da abin mamaki, abin da zai ja hankali zuwa ga kadaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala, abin da zai tabbatar da ƙudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shine ma'anar aya. Inna fi dhalika la'aya, a cikin halakar da waɗannan mutane na Annabi Shu'aibu akwai aya. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafiya yawan su ba su yi imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa inna rabbaka, sani dai Ubangijinka, lahuwal azizu, shine marinjayin sarki wanda ba abin da ya gagare shi. Ba kafircin mai kafirci wanda ya gagari Ubangiji tabaraka wa ta'ala, babu shi. Mun dai dibi Adawa, dibi Samudawa, dibi ɗagawa irin ta Fir'auna, amma dibi yadda duk Allah ya halakar da su. Don haka inna rabbaka lahuwal azizu, shine marinjayin sarki wanda ba abin da ya gagare shi, arrahimu, kuma mai jin kai ga bayinsa, ya tseratar da muminai da rahimiyarsa, sannan ya halakar da kafirai da kuma tajallin sunansa na azizu.
وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya ƙare wannan ƙissa ta Annabi Shu'aibu alaihi salam, to sai ya koma magana farko wadda da ita aka buɗe. Kasan an buɗe wannan sura ta Suratu Shu'ara da magana akan Alƙur'ani. An buɗe wannan sura ta Suratu Shu'ara da magana akan Alƙur'ani, domin abin da kafirai suke cewa wanda na ƙaryata Alƙur'ani, suna nuna Alƙur'ani ba Allah Tabaraka wa ta'ala aiko Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam da shi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya kirkire shi, ko kuma a'a wani ba ajame ne, shine wani ba Yahuda yake karantar da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ko a'a Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yawan karatun kissoshin mutanen da har ya zama shi ma na iya fitar da nashi. Duk sun faɗi haka. Sun ce manzo Allah ya kirkiri Alqur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tufatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin, ku zo da sura 10 irin Alqur'ani kirkirarru, in dai da gaske manzon Allah ne ya kirkiri Alqur'ani. Suka kasa, suka kasa.
Ya ce to ku zo da koda sura ɗaya, suka kasa. To daga nan ne sai ya yi musu tahaddi na ƙarshe, ya ce fa illam taf'alu walan taf'alu, inda an ba ku allowance inda aka wuto nan kun kasa, to nan inda za a har abada ba za ku iya ba. Shine fa illam taf'alu walan taf'alu. Don haka yanzu wannan magana ce aka koma mawa itiradi da suke wa Alƙur'ani, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala faɗa mana farkon ita surar. An ce wa ma ya'tihim min dhikrin min ar-rahmani muhdathin illa kanu anhu mu'ridin faqad kazzabu fasayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Yace ba wani abin da zai zo musu na Alƙur'ani farkon saukarsa sai sun zamo suna masu kau da kai, suna masu bujira daga Alƙur'ani. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ajiye wannan magana, sai ya koma faqad kazzabu, ba sun karanta Alƙur'ani ba, to fa sawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, da sannu labarun abin da suke izgili zai zo musu sakamako. To sai aka shiga bayanin kissoshin annabawa, kissoshin annaba, sai da aka yi kissar annabi watan wajen bakwai, Annabi Shu'aibu ɗin nan, tun daga Annabi Musa har yanzu Annabi Shu'aibu, to nan kissoshin suka tsaya. To sai magana ta koma, tun da dama ana magana kan Alƙur'anin ne, suna bijirewa game da Alƙur'ani, suna cewa Alƙur'ani manzo Allah ya kirkire shi, suna cewa kaza, suna cewa kaza. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce da su qul, ka faɗa musu wa innahu, haƙiƙa shi Alƙur'ani, latanzilu rabbil alamin, ba ƙirƙira ba ne, saukawar ubangijin talikai ne. Wa innahu latanzilu, hudin nan lamirin nan Alƙur'ani, wa innahu, haƙiƙa shi Alƙur'ani, latanzilu, wallahi saukarwa ne na rabbil alamin, ubangijin talikai. Ba wai wani bai hude ba ne yake karantar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a wasu aljannu suke karantar da shi, duk abin ba haka yake ba. Latanzilu rabbil alamin. Hadha alqur'anu, wannan alqur'ani, nazala min indillahi tabaraka wa ta'ala, ya sauka ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. At-tanzilu min asma'il qur'an, at-tanzilu tanzilu min asma'il qur'an, yana daga sunayen alqur'ani. Nazala bihi ruhul amin. To ta wace wasiɗa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya samu alqur'anin nan? An dai tabbatar da saukakke ne ko saukarwa ne daga ubangijin halitta gabaki ɗaya. To ta yaya ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ce nazala bihi ruhul amin. Ar-ruhul amin, rai amintacce, ruhi amintacce shine mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril shine ar-ruhul amin, kuma shine ruhul qudsi, ran tsarki, duk sunansa ne mala'ika Jibrilu. Nazala bihi, shi ya sauka da wannan alqur'ani daga Baitul Izza, domin an saukar da shi Baitul Izza a cikin watan Ramadan, a cikin daren Lailatul Qadri aka saukar da shi jumlatan wahida, gabaki ɗaya ɗin shi sukutum shi alqur'ani. To daga Baitul Izza ake sassaukar da shi ala hasabil masalih, a bisa gurgudun wata maslaha da buƙatoci ake saukar da shi a cikin gurgudun shekara 23. To saboda haka watan nazala bihi ruhul amin ala qalbika, watan absa zuciyarka, litakuna minal munzirin, a zuciyarka ya Rasulullah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi zuciyarka ta zamo mahalli na karɓar wannan wahayi. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai da ya shirye zuciyar, ba kamar kowace irin zuciya ba ce. Abin da ya sauka ciki Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye duk abin da ya sauka ciki, da haka babu kuskure a ciki. A cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake isarwa daga wajen Allah ba kuskure a ciki ko kaɗan. Ala qalbika, a bisa zuciyarka, litakuna minal munzirin, dan ka zamo daga cikin munzirina, masu gargaɗi, bilisanin arabiyyin mubin, kuma da harshe arabiyyin balarabe, mubinin mai fasaha. Balarabe harshe balarabe yare na larabci, mubinin mai fasaha. Duk yaren duniya ba yaren da ya kai yaren larabci fasaha, ba yaren da ya kai yaren larabci fasaha. Da haka shine yaren da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa wa sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kuma shine yaren babban littafi, shine alqur'ani, kuma shine yaren yan aljanna. Wa innahu
وإنه أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
لو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa innahu lafi zuburil awwalin. Alqur'ani wa innahu aka ce lamirin na alqur'ani ne, lafi zuburil awwalin, bayanin shi yana cikin littattafai na mutanen farko. Bayanin alqur'ani a koma littattafan mutan farko za a ji bayanin alqur'ani, su suna da masani alqur'ani. Wasu kuma suka ce watan annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ake nufi, wa innahu watan haƙiƙa annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam bayaninsa lafi zuburil awwalin, yana cikin littattafan mutanen farko, bayanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin littattafan da suka gabata. Wasu kuma suka ce alqur'ani ake nufi, alqur'anin ake nufi. Wasu suka ce to in ce alqur'ani ake nufi, ko dai a'a ambaton qur'ani yana cikin littattafan mutanen farko, ko a'a ma'anonin alqur'anin suna cikin littattafan mutanen farko. In ka fara tun daga kan tauhidi, alqur'ani abin da yake kira a ɗayanta Allah, a daina wa Allah tarayya, wa abudullaha wala tushriku bi shay'a, an ibudullah, ku ɗayanta Allah, ku bauta ma Allah. Ba shine alqur'ani yake kira zuwa gare shi ba? To ai wannan ma yana cikin littattafan mutanen farko. Sannan kuma in ka koma abin da ya shafi watan abubuwan da ke da alaka da azzatu was sifat, zatin Allah da sifofin Allah da lahira da sauransu, duk ya zo a cikin alkur'ani. Kuma in ka koma bayanonin nan da suka zo a cikin alkur'ani, akwai ma'anoninsu a cikin littattafan mutanen farko. Shine ma'ana wa innahu lafi zuburil awwalin. Wasu kuma suka ce watan alqur'ani ake nufi, a manzo Allah sallallahu alaihi ake nufi, wa innahu lamirin nan manzo Allah ake nufi. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ma'ana kenan wa innahu ambaton annabi sallallahu alaihi wasallam lafi zuburil awwalin, yana cikin littattafan mutanen farko. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurat wal injil. Waɗannan da suke bin manzo annabi ummi, wannan da yajidunahu maktuban indahum fi at-taurat, wanda suke samun labaran shi tiryan tiryan filla filla a cikin at-taura da Linjila. Kaga nan aya ta tabbatar mana da labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin at-taura da Linjila. Wani sai kaji Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurat wa mathaluhum fi al-injil. Kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya zano annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, yayi ta faɗin sifofinsu, sai ce zalika mathaluhum fit tawra. Yadda sifofin nan suke haka, haka sifofinsu suke a cikin attaura, haka sifofin suke a cikin injila. Dan haka in an ce wa innahu lafi zuburil awwalin, watan annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ake nufi. Duka wannan shine. Da ya inganta hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaice shi a sahihinsa, hadisin Ata ibn Yasar. Ata ibn Yasar yake cewa ya haɗu Abdullahi da Abu al-As, yake cewa akhbirni an sifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bani labarin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabi'i ne shi Ata ibn Yasar, sai haɗu da sahabi dan sahabi Abdullahi da Abu al-As, ya bashi labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ajal innahu lamawsufun fi at-taurati bi ba'd sifati fi al-Qur'an. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين أنت عبدي ورسولي سميتك المتوكلة ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق ولا يكافئ السيئة السيئة ولكن يعفو ويغفر. هيا زوا قرشن حديثنا حديثنا ده أو abin da Abdullahi ibn al-As yake faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lallai Allah ya ambace shi cikin attaura da Linjila da sashen sifofinsa da suke cikin Alƙur'ani. Kaga wa innahu lafi zuburil awwalin kenan, da sashen da sifofinsa da ke cikin Alƙur'ani. Sai ya kora ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran. Wannan duk ba sifofin manzo Allah ba ne a cikin Alƙur'ani. Shahidan mai shaida, mai bushara, mai gargaɗi, hirzan lil ummiyin, Wanda Allah ya kawo ya kare waɗanda ba su taɓa karatu da rubutu ba, ya kare su daga faɗawa cikin wutar jahannama. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. To har yanzu a ƙarshen hadisin dai, kaga wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya ruwaita yana tabbatar mana da wannan aya da a bisa wannan tawili, wa innahu lafi zuburil awwalin. Haka ma watan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce awalam yakul lahum shine litakuna wa innahu lafi zuburil awwalin awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yanzu bai ishi kafiran Makka mu'jiza ba, bai ishi kafiran Makka aya abun mamaki ba, an ya'lamahu ulama'u bani Isra'ila, cewa malaman banu Isra'ila ya'lamahu sun san Alqur'ani. Idan an ɗauki lamiri na Alqur'ani ake nufi, kamar wancan abin da ya gabata kenan, cewa hudin nan Alqur'ani ake nufi. Ko kuma a wannan fasarar ta biyu, an ya'lamahu ulama bani Isra'ila, yanzu cewa malaman banu Isra'ila ya'lamahu sun san sifofin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, yanzu awalam yakul lahum ayatan, yanzu bai ishi kafiran Makka aya ba cewa in su sun musanci annabtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yau ga malaman banu Isra'ila suna shaidar sun san manzon Allah a cikin Attaura. Shine awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama bani Isra'il. Aka ce kamar Abdullahi ibn Salamin wa ashabihi da sahabbansa, haka Mujahid ya ce waɗannan da ake magana cewa malaman banu Isra'ila sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan cewa sun san manzon Allah ai ya ishi aya abun mamaki ga kafiran Makka inda suna da lura. Kamar su Abdullahi ibn Salamin da suka shigo musulunci sun ta bayanin manzon Allah, sun san manzon Allah cikin Attaura. Da Salmanul Farisi shi ma da ya shigo musulunci ya yi ta bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Linjila. Waɗannan malamai ne na addinan nan guda biyu, Yahudawa da Nasara, kai da wani su ma, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya faɗa a ƙarƙashin wannan aya, in ji al-Imam al-Qurtubi, ya ce wannan aya ta awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama bani Isra'ila, Abdullahi da Abbas ya ce ai mutanen Makka ne da jayayya ta kai jayayya sai suka tada wasu jakadai, ma'ana wasu wakilai su tafi han Madina, can Yahuda suke, su je su tambaye su shin wai su ba su bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan Muhammadu nan, abin da suke faɗa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Suka ce amsar da suka ba su, inji Abdullahi Abbas, suka ce inna hadha la zamanuhu, suka ce yanzu kan magana kan wadda ba wata tamba ba lokacin shi ne, lokacin da za a aiko shi ne kuma yayi, dan haka shi din ne. Wa inna lanajidu fit tawrati na'atahu wa sifatahu, kuma mu dama mun saba karanta sifarsa da yanayinsa a cikin Attaura. Haka kaji abin da amsar da malaman Yahudawa suka ba su. Abin da yasa watan lafazin ulama dinan da aka ce ya alamahu ulama bani Isra'ila, ana nufin duk wanda ke da alaka, duk wanda ke da wata masaniya ga Attaura ko yake da masaniya da Linjila, to yana daga ciki, ko ya musulunta ko bai musulunta ba, kuma an sami waɗanda sun shaida sun san Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma abin da yasa Allah ya kafa musu hujja da shaidar banu Isra'ila, ai su ne ke tashi suna zuwa suna nemo bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma su sun da ba su da ilimi, in wani abu ya kulle musu na al'amarin duniyar su, ai wajen Yahuda suke zuwa. To tunda suna zuwa wajen Yahuda su yi fatawa, to bari a kafa musu da wani ilimin da Yahudawa suke da shi, cewa Yahudawa fa sun san manzon Allah, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Watan waɗanda aka ba su littafi sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam kwas kamar yadda suka san ƴaƴansu, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sai Abdullahi ibn Salam sai ya ce wa ma'arifati li Muhammadin ashaddu. Alqur'ani da ya ce sun san manzon Allah kamar yadda suka san ƴaƴansu, shi kuma Ibn Salam sai ya ce ni sanin da ne ma manzon Allah ya fi sanin da ne ma ɗana. Kaga wani wuri Allah ta'ala ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Lokacin da abun nan da suka sani, wannan ɗin nan da suka sani, annabin nan da suka sani, lokacin da ya zo kuma abin mamaki sai suka kafirce masa. To kaga Alqur'ani na tabbatar mana da sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kansu sun tabbatar da sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shawahid da dama Na hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke tabbatar da cewa an ya'lamuhu ulama bani Isra'ila ɗin nan ya zo a hadisi daban-daban. Ibn Sa'ad a cikin Tabaqat da Ibn Asakir a Tarihu Dimashq ya sun riwaita hadisi ta kan Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Sayyidina Ali ibn Abi Talib yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike ni Yaman. Da ya aike ni Yaman in yi huduba, to na tashi cikin mutane haka ina huduba, sai ga wani malamin Yahudawa yana ta ketowa, yana ta ketowa, ga wasu takardu a hannunsa. Sai da ya zo saiti da ni, in ji Sayyidina Ali, sai ya huskanto min da tambaya, sai ya ce siflana Abul Qasim, sifanta mana Abul Qasim. Kaji wata sabuwa. Ya aka yi malamin Yahuda da ke Yaman bai zo Madina ba, amma ya san alkunyar manzon Allah Abul Qasim? Ya karanta a cikin Attaura, don haka ya san alkunyar manzon Allah Abul Qasim. To sai Sayyidina Ali sai ci gaba da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: laysa bil tawil al ba'ini wala bil qasir al mutaraddidi, laysa bil jadi al qat. Haka dai ya ta ci gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba dogo ba ne wanda ya sanbale a tsayi, kuma ba wanda ya dikis dikis a tsayi a dirin shi ba ne, ma'ana ba gajere ba ne. Yayi ta bayanin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga yadda manzon Allah yake tafiya, ga yadda yake kaza, ga yadda yake kaza, ga yadda yake kaza. Malamin Yahuda wannan yana shiru, yana girgiza kai, yana jin Sayyidina Ali na bayanin manzon Allah yana girgiza kai. Sai da Sayyidina Ali yayi shiru ya tsaya, sai ce shikenan. Sai Sayyidina Ali ya ce a hadha ma yahduruni, wannan abin da ya halarto ni kenan dai. Sai shi ma malamin Yahudawan sai ya ɗauka, sai ya ce fi ainihi humra, a cikin idonsa akwai ɗan jajaja. Kaji ya san manzon Allah. Hasanul lihya, hasanul fami, mai kyan gemu, mai kyan baki. Sayyidina Ali yana girgiza kai, duk abin da ya faɗi na manzon Allah sai Sayyidina Ali girgiza, ya ce wallahi huwa huwa, wallahi haka manzon Allah yake, haka manzon Allah yake. Har ya kai ƙarshe ya ce ai mun karanta a cikin Attaura inda za a haife shi a cikin haramin Allah za a haife shi, kuma a nan ne ɗakin Allah yake, kuma zai yi hijira ya koma Yathriba, Madina, kuma ga waɗanda su karɓe shi su ne Lansaru. Duk ya kai ƙarshe, daga ƙarshe ya ce wallahi anni ashhadu, inni ashhadu innahu nabiyullahi wa rasuluhu. Ya ce wallahi na shaida annabin Allah ne, manzon Allah ne. Sai ya ce kun ga takardun da kuke gani a hannuna, na gaje su daga iyayen iyaye na, sifofin annabin ƙarshen zamani ne. To kaga shine ma'anar ya'lamuhu ulama bani Isra'ila. Ma'ana yanzu bai ishi kafiran Makka abin mamaki ba aya cewa malaman Banu Isra'ila ya'lamuhu sun san Annabi sallallahu alaihi wa sallam bas da sifofinsa. Walau nazzalnahu, ko lokaci yayi? To alhamdulillah, an ce lokaci yayi, saboda haka za mu tsaya a nan. Allah ya muna muwafaka da abin da muka karanta, Allah ya muna muwafaka da abin da muka saurara. Amma kan Yahudawa da Nasara duk sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya hana su bi watan mugunya kaddara da rashin rabo da hassada. Duk wannan Alqur'ani ya faɗa mana mugunya kaddara, rashin rabo, hassada. Dan me Allah zai keɓanci manzon Allah da wannan risalar da bai taɓa kowa irin ta ba? Duk annabawan da ake a cikin su, su bani Isra'ila, amma shugaban da aka tashi sai zan bai cikin su, haji hasada ta shigo ciki. Wannan shi ya hana su. Ubangiji Allah ya kiyashe mu, Allah ya ƙara annabi wasila, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka rubuta mu cikin diwanin salihan bayinka, alfarma sayyidina wa maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka yadda da mu, ka yadda da al'amuran mu, ka sanya mu cikin bayinka waɗanda ka yadda da su, alfarma sayyidina wa maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye musu abin da suke fama da shi na lurra, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka zaunar da jihar mu lafiya. Dukkan abin da yake na damuwa ne, Ubangiji Allah ya ɗauke mana shi a cikin wannan jiha, Allah ya ɗauke mana shi a cikin wannan ƙasa. Garuruwan musulmi gabaki ɗaya Allah ya abuce su da aminci da zaman lafiya. Wannan alloba Ubangiji Allah ya yi mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, alfarman rahman manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah dan sunanka Rahimu, dan sunanka Ra'ufu, dan Dan sunanka Rahimu, dan sunanka Ra'ufu, Ubangiji Allah ka ɗaukake mana. Allah ka ji tausan mu, ka yafe mana, ka yaye mana, ka yafe mana, ka yaye mana. Alfarma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka wa shehunan mu da alkhairi. Alfarma sayyidina maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wannan azumi da yake taban kwana, Ubangiji Allah ka rubuta mu cikin diwanin salihan bayinka. Ubangiji Allah ka rubuta mu cikin yantattun bayinka. Allah ka rubuta mu cikin bayinka da kake yantawa daga wuta. Alfarma annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah sa mun yi ibada karɓaɓɓiya. Allah sa mun yi azumi karɓaɓɓe. Allah ka kyauta halayenmu, ka gyara halayenmu. Alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ka kyauta halaye, ka gyara halayen al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya, kuma ka kare wannan al'umma daga sharrin makiya. Wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kare ta daga sharrin makiya. Allah ka kare ta daga sharrin makiya. Dukkan abin da makiya suke kullawa na sharri, Ubangiji Allah mai musu a kansu. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka rinjayar da addinin musulunci akan dukkan wani abun da ba shi ba. Bijahi sayyidina maulana Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ma salatul fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.